Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabiyina wa habibina wa shafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa wala. Amma ba'd, mai girma mai ba gwamna shawara a wannan hukuma, Injiniya Aliyu Yahaya Maradun, mai girma sakataren wannan hukuma, Malam Sani Hamza Kaura, masu girma board members na wannan hukuma da daraktoci da sauran ma'aikata, 'yan jaridu, jami'an tsaro, mabukata maza da mata, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A taƙaice dai, yau Laraba 12 ga watan 1 miladiya 2022, wannan hukuma ta yi taronta na rabin shekara. Ma'ana na shigo wannan gida a matsayin executive chairman bisa ga naɗi da mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, Barden ƙasar Hausa, Sharifu Daular Usmaniya, Khadimul Qur'an, ya yi a ɗaya na 10 ga watan 6, wanda yake 9 ga watan 6 na kama aiki, 10 ga watan 6. Don haka daga 10 ga watan 6 miladiya 2021 zuwa yau, wato abin nan 12 ga watan 1 miladiya 2022, mun yi wata 6 da kwana 2 kenan a cikin wannan wato ma'aikata. Daga wancan lokaci zuwa yanzu, ga takaitaccen bayani game da nasarori da ayyukan da mun kai a wannan ma'aikata wanda ya shahi manuhohin da an kafa ta. An tallafa ma mutane ɓangaren magani wanda muke bayarwa a kemis ɗin da muka yi haɗin gwiwa da su, da kuma wato yadda ake ba da maganin yau da kullun, ko kuma kuɗin da za a ba don a sai maganin, mutum 5,890. Wannan ya haɗa ana kai wasu abin asibitota don su ainihin su sha maganin ko a kwantar da su asibiti. Akwai kuma tallafin rashin lafiya wanda shi kuma za a ba mutum ya je can ya yi treating ɗin kai ne. An rubuta mai maganin ko an ya zo takardar asibiti, za a ba shi tallafi ya je ya yi jinyar kan shi, mutum 2,120. Akwai tallafin gaugawa wanda ake yau da kullun, ya zo neman abinci ko kuma ya zo wata buƙata ta yau da kullun wadda ba ta buƙatar jinkiri, shi kuma yana fara daga 5,000 zuwa 20,000. An tallafa mutum 3,150. Akwai tallafin masu matsalar haya, an tallafa mutum 415. Akwai tallafin masu zuwa karatu, makarantu na sakandare ko gaba ga sakandare, har da jami'o'i wanda ake wai da mu irin jami'ar Nijar da jami'ar Annahada da jami'ar Maryam Abacha da jami'ar Sokoto da ta Zaria da ta ABUT da manyan makarantu FCET da COE Maru da sauran College of Islamic Science, su kuma sun shahi mutum 518. Sai tallafin kasuwanci wanda za a ba mutum jari, namiji ko mace, mutum 336. Sai tallafin masu matsalar gini, ba mu fara yin gini mu ba mutane ba ko ba gina musu gidaje, amma dai in mutum ya zo yana matsalar a ba shi wani abu ne ya gyara gidan shi, ana ba shi wani abin da ya samu, su kuma mutum 100. Sai tallafin masu matsalar bashi, 126. Sai tallafi daban-daban wanda yake ana ce shi general, mutum 153. Sai tallafi irin na 20,000 wanda muka bayar ga malamai lokacin da aka yi sallah babba, wato lokacin da shigo nan gidan ba daɗewa ba an kai sallah, mun ba da walfaya ga malaman addini da limamai mutum 149, mun ba su 20,000 20. Sai a ranar marayu ta duniya mun tallafa maraya 120. Ranar masu buƙata ta musamman, wato makahi, guragun kutare da kurame, an kira musu kekuna na hawa guda 50, an ba da abinci mutum 200. Sai masu matsalar ƙwaƙwalwa, waɗanda ke da matsalar rashin lafiyar taɓin ƙwaƙwalwa ne wanda muke kira kware, wasu kuma nan FMC Gusau, mutum 68. Sai tallafi na 20,000 da kuma na 20,000 kowane wata wanda muke bawa don tallafawa ga wasu ayyuka na addini. Sai ba da tallafi ga ƙungiyoyin addinin musulunci da kwamitin masallatai da kwamitin makarantu da gyaran wata makabarta da sauran irinsu. Su kuma wato ya kasance daga 200,000 ne zuwa 20,000 waɗanda suka amfana. Sai ba da tallafi ga matafiya da guzurinsu ya ƙare, an samu Takwas. Sai tallafa ma waɗanda suka musulunta ta hannun ma'aikatar addini da kuma sauran malaman addini, mutum 10. Wannan jumla waɗanda suka fara ga waɗannan wato tallan taimako daban-daban, mutum 11,700, mutum 11,723. Wannan ɓangare kenan. Sai abubuwan da ita wannan hukuma ta samu wanda ya shigo ta. Akwai wakafi da muka samu kamar haka. Akwai gidaje guda huɗu, gidaje guda biyar kai. Akwai fili guda ɗaya, akwai makaranta guda ɗaya, masallaci guda ɗaya, asibiti guda ɗaya, waɗanda suka ba da wakafin kuma kuɗi, waɗanda suka ba da wakafin kuɗi su kuma akwai wanda ke aiko wakafi duk kowane wata. Akwai wani Malam Aminu Garba, akwai Malam Zubairu, Muhammad Zubairu, akwai Malama Suleiman Suleiman. Muna haɗe su da don ƙarfafa gwiwa inda ba su yi ba don su yi. Ko dubu dubu kaka aiko da wata yana ne a shigo kuma za a aiki da shi insha Allah. Sai kwamitin kula da karɓar dabbobi da jami'an tsaro suka karɓa, wa'anda yake idan an kawo su za a halitta su ga masu su. To wannan shi ma a wannan wuri idan an samu waɗanda aka ce an rasa masu su, an yi da ba a gane ba, kwamitin nan yana ɗaukar hoton wannan dabba ya sai da ita, ya ba da kuɗin a ajiye cikin wakafi a yi aikin addini. In kuma an gano masu ita, kuma daga baya za a biya wannan mutum. Wannan shi ma an samu wani ɓangare daga wannan. Sai karɓar hilaye guda biyu da wannan hukuma ta mallaka wanda muka iske an ƙwace su, muka dawo mata da su. Mun gyara gidan wakafi da hukumar ta mallaka a filin jirgi. Sannan kuma abin nan akwai kuma dabbobin tsintuwa da aka ansa, wa'anda an ba da, wa'anda an gano wa'anda suka ba da su, suka ɓace mawa, duk wanda dabba ta ɓace wanda aka kawo, an gane wa'anda sun ka zo sun ka waɗi, an ba su abin su. Ƙarshen wanda yake ba su abin guda 21 ne, 19 an gane masu su. Sauran biyu ba a gane masu su ba, an ɗauki hoton su, an sai da su, an aje cikin kuɗin wakafi, ran duk aka gane masu su, za a ba su kuɗin su don gudun kasu canye kansu. Sai maganar wato abinan a duk waɗannan an faɗe su cikin jawabin daraktan wakafi. Sai da zakar da aka samu, an same ta daga abin da masu wadatar na wannan jiha, Allah ya sa duk an faɗe su, an ba su receipt, an ba su takardar godiya, an samu zakar kuɗi, an samu ta shanu, an samu ta hatsi. Zakar hatsi an samu buhu 41, zakar shanu an samu guda biyu. Amma da ma zakar kuɗi ita wanda ya bayar ya sa abin da ya bayar, kuma an ba shi receipt kuma ya sa abin da an ka ansa. Doka wannan hukuma ta hana a faɗi abin da mutum ya bayar, amma dai Allah ya sani. Amma wanda suka hada haƙƙin su yi bincike su zo, za a gwada musu wannan. Sai abubuwan da har yanzu aka samu na wakafi, asibitin hukumar zakka da wakafi Unguwar Yarima, wadda ta mallaka, asibiti ta mallaka, wato asibitin zakka da wakafi ta Unguwar Yarima, wadda dama wannan zakka wannan hukumar ta mallake ta, to tana tallafa mata kowane wata da 584,000 don sayan magani. Adadin mutanen da suka amfana kawo yanzu cikin wata 6, mutum 8,557. An sayi na'urorin gwaje-gwajen kiwon lafiya, sannan kuma an gyara motocin wannan ma'aikata, har da ita hukumar zakat an gyara nata, duk cikin zuwan wannan wato ainihin abin tawaga tamu daga bakin watan 6 zuwa watan 12. Mun yi ziyarce-ziyarce a cikin gida da waje, mun yi ziyarar ganin ma ido ga abin da wannan hukuma ta zakar ta mallaka, kadarorin ta mallaka tun da nan cikin headquarter har zuwa gewayen Gusau na makarantu da masallatai da gidaje da fulazoji da hilaye da gonaki. Sannan an yi ziyara ta ma'aikatu inda aka rubuta ma takardu hukumomi don a haɗa kai da su don ciyar da wannan hukuma gaba don haƙoƙan da suka dogara suka rataye a kansu. Sannan mun yi ziyara aiki ta kwana 3 zuwa jihar Sokoto, haɗin gwiwa da hukumar zakka da wakafi ta jihar Sokoto, wanda muka ziyarci fadar mai alfarma sarkin musulmi da kuma abin da ita hukumar zakka da wakafi ta mallaka na ƙaddarori da gonaki da ainihin abubuwan da take gudanarwa na aiki, wanda kuma kamar yadda aka sani su ma nan suka koya, kuma alhamdulillah sun samu wasu shawarwari da wasu cigaba da ya kamata mu ma mu koya gare su, su ma za su koyi wasu gare mu. Wannan shi ne takaitaccen abin da muka yi cikin wata 6. Wannan wata 6 ɗin, kamar da aka sani, da na zo na karɓi wannan, akwai wani Nan ta dogo can farko shine hukumar Zakat Plaza ta Maradun. Na zo na an shi hannu kuma wannan gida ga Famsek na ma'aikatar lamarin addini, Malam Abdullahi, wato ainihin Malam Abdullahi Yusuf Abdullahi, wato Mayana Gusau. Na an shi wannan hannun uba gare shi ta wannan gida. Kuma daga ciki na ga akwai zakka da ake, akwai plaza da ake ginawa ta Maradun. Sai dai abin da ɗaya kawai na ga an rubuta cikin takardar hannun over, akwai siminti da yashi da kankare da ainihin katakai da rodi a can hukuma, a can Zakat Plaza Maradun, wanda kuma na tura an te an gani, kuma ni ma na te na gani da kaina, duk suna nan gaba ɗaya. Amma dai alhamdulillah ba mu fara aiki ba don ba mu da wasu takardu da ke nuna cewa an bar wani document ko zane ko kuma wato abin nan kiyasin kuɗin aikin da zai ci ko plan. Don haka alhamdulillah, daga baya ba mun dawo Sokoto, mun ziyarci ɗaurin aure a Maradun, mun kuma yi ƙoƙarin mu ziyarci wannan plaza, mun ga inda aiki ya kai. To saboda ganin aiki yana iya tagayyara tun da gashi a ɗaure shi da linta ko kuma gashi wani ya fara zubewa, sai muka ga cewa tun da aiki ne na hukuma kuma abin dukiya al'umma ce, bai kamata mu zo idanu mu gani tana lalacewa ba. To alhamdulillah, yanzu shirye muke, mun kafa kwamiti na board members ɗinmu don su gano mana, su ba da shawara tare da injiniya, a ɗauki hoton wurin, a gano daga bakin inda yake yanzu zuwa in za a kammala shi nawa zai ci. To yi ai wannan kiyasin za a kawo mana mu zauna, board members su amince a resolution, a tabbatar da an fuskanci mai daraja gwamna don a ci gaba da wannan aiki bisa izinin shi, don a kammala shi don wani al'umma. Wannan a taƙaice shine abin da ainihin wato wannan hukuma ta gabatar zuwa yanzu, wanda kuma duk wannan an gabatar da shi gaban board members na wannan hukuma wanda suka hito daga kowace masarauta ta jihar Zamfara guda 17, kuma sun amince da shi, kuma sun amince a karanta ma al'umma don sanin halin da muke ciki. Sai shirye-shiryen Ramadan, wanda in Allah ya so muna nan muna shirye-shirye yadda za a yi zama mu na gaba da board members ne za mu gabatar da wannan wato bajet namu na Ramadan welfare, wanda za mu fuskanci mai daraja gwamna don amincewar shi da kuma ba da abin da za a yi wannan aiki don a fara shi da wuri. Kuma muna fatan Allah ya sa albarka, ya sa alkhairi, ya saka ma kowa alkhairi. Wannan shine takaitaccen jawabi ga abin da wato muka yi shigowar mota shidda zuwa yanzu. Kuma abin da ya shafi kuɗi, nawa muka gada, nawa muke da su yanzu, wannan doka ta hana a faɗe shi cikin midiya, amma duk masu haƙƙi board member an faɗa musu kuma sun ga shi reality. Sannan ita gwamnati tana da ma'aikatu wanda su adda haƙƙin su bincike kowace ma'aikata a ga nawa an gare ta, nawa ya shigo, nawa ya hita, kuma wannan ma'aikatan sun yi nasu aiki sun sani. Da haka tsakaninmu da su wannan sun san mun sani, mun san sun sani, wannan ba mu da matsala da wannan. Any question?
Tambayoyi.
Akwai tambayoyi.